Illa ka tozarta ta, kuma Allah sai ya caje ka akan wannan. Sai wata yarinya Murja, taɓaɓɓiya, mahaukaciya, har an samu damar wai ana hira da babarta da wane ne, duk ba shashashe ba ne. Me za da irin wani mutane a cikin jama'a? Tun lokacin da aka ce an ci zaɓe, shi mai girma gwamnan jihar Kano da ya tashi cikin jinjina da yabo, sai da ya ambaci Murja Ibrahim Kunya. Ina da clip na gan shi, ya ce irin sun Murja ba za a manta da gudunmawar da suka bayar ba. To wace gudunmawa take da shi? Yarinya da ko katin zaɓen ba ta da shi, mai taimaka wa za ta gaya wa iya da hankalinta a gidansu, wa ittifaƙin hankalinta ma tukunna da za ta gamsar da wani ya zo ya zaɓe ka? Kuma ai Allah waje ana Allah waje da irin wannan zaɓe ba, in dai har irin su Murja ce za ta ja maka mutane. Tasirin da ko barka ji, gwamnan jihar Kano, ka nuna kai ba ɗan siyasa bane, idan baka iya siyasa ba. Wallahi billahi azim, Daurawa kaɗai alaƙarka da shi ya sa wasu da yawa ko ba su ƙaunarka sai sun zaɓe ka, saboda ana tunanin kar ka raɓu da wasu mutane da za su iya gaya ma gaskiya. Ba kawai a nan ba jihar Kano ba, a Najeriya an ka fito takarar shugaban ƙasa, wallahi ka raɓu da irinsu to za a maka kyakkyawan zato. Amma sai ka zaɓi raɓuwa da Murja Kunya. Kuma tun yaushe, kusan shekara fa da wancan kama masu baɗalan ana jefa su da yan biyu da ake magana. Saboda mai girma gwamna ya fito yayin jawabi jiya, yau da safe aka yi publishing ɗin shi. Shi kuma alhamdulillah Daurawa ya fito yi jawabi, ya ce ya ajiye masa aikinsu. Gwamna jiya ya fito ko Daurawa ya fito, in suna nan Kaduna ana samina, ana ƙoƙari ya za a yi shiri na a taimaka mutane da azumi, ya za a yi kaza, ya a'a kawai sai ji jawabi. Me ko a gwamna ka kira shi mana, kai da shi ku tattauna, in wani abu ne ya a ba juna shawara. Malami ne shi, dakakken malami ba.